'Yan bindiga sun harbe sojojin Nijar guda biyar. 'Yan bindigar wanda ake zargin masu satar ma'adinai ne a ƙasar Nijar sun harbe sojojin Nijar guda biyar wanda suke kare tawagar masu haƙar ma'adinai ta ƙasar Nijar da ke arewacin Nijar. Wannan dai guri yana kusa ne da iyaka da Algeria, ɓangaren tsaro wanda suke a ƙarƙashin boda ta Algeria da Nijar. Aƙalla dai abin da yake faruwa shine an kai wa masu haƙar ma'adinai hari ne, abin da yake faruwa a kodayaushe a wannan yanki na Agadas da ke ƙasar Nijar, a inda masu hijira da makamai da kuma masu safarar miyagun ƙwayoyi suke shigowa cikin Nijar ko su shige zuwa bodar Libya da Algeria. Abin ya afku ne a yau inda masu wannan rajin sata da kuma wanda ake zargin kamar 'yan Boko Haram ne sun afkawa sojojin ne a yayin da suke tafiya a cikin kwamboi ɗin masu gadin masu magadi wanda suke haƙar ma'adinai. Wannan dai abu ya faru ne lokacin da suka buɗe sojojin Nijar wuta a inda aƙalla mutum biyar sun mutu. Wannan dai sojoji sun ce gagarin kunan. An harbi sojojin ne a ƙirji, wasu kuma an harbe su a ƙirji inda aka musu kwanton ɓauna wanda har guda biyar suka mutu. Wannan dai ayari da aka kai wa hari, an kai hari ne a lokacin da Alif masu haƙar mai a kusan wani gari da yake Alif da ake haƙar gwal da ke ƙasar Nijar. Yana da kilomita 450 zuwa 280 daga arewacin Nijar. Dubban mutane da dama sun samu raunuka inda kuma wannan hari ya girgiza ma'aikatar tsaro ta ƙasar Nijar, inda kuma 'yan Nijar suke Allah wadai da irin wannan hari da ake. Ga waɗanda suka yi rai a wannan gari inda aka kawo hari ta sama domin cetar waɗannan sojoji. A garin na Agadas an samu wannan kisa ne, sannan kuma wanda suka yi rai sun shaidawa jaridar Le Sahel cewa waɗannan da mutane ana zargin masu satar ma'adanan ƙasar Nijar ne suna haurewa irin ƙasashen Libya da Algeria. Akwai 'yan jaridu da dama wanda suka shaida cewa sojoji biyar ne aka kashe. Sannan kuma akwai wata jaridar AFP da ta rawaito cewa wannan gwal da ake iba dai an kai musu hari ne domin a ƙwace gwal ɗin, ba wai an kai wa asali hari ne haka kawai kari banza ba. Wannan dai masu haƙar gwal suna fuskantar matsaloli a wannan yanki na Agadas, inda masu safarar miyagun ƙwayoyi suke ci gaba da lugudan wuta, wasu suna ganin kamar su ake nema. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu inda suka yi Allah wadai da irin wannan kisa da ake wa sojojin Nijar, wanda a koda yaushe suke fafutukar kare mutunci da kuma al'ummar ƙasar Nijar. Allah ya kyauta. Kafin mu karkare za ku ji cewa an halaka sojojin Nijar guda biyar a wani hari da aka kai a kan ayarin masu tsare lafiyar masu haƙar ma'adinai a yankin Agadas. Kar ku manta idan ya kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.